Dan da zai mutu da laya ba ta masa magani, kar a manta.
Ai ko iya ya bushiya da kai to Allah kafin a haɗa wuta. Amma aka haɗa wuta aka wurga ta ciki, ka sake jin motsin ta. Yanzu ina bushiya take, ina kayar ta take?
To amma me yasa gawar zaki ba ta hana kura dariya?
Ai ta san ya mutu.
Da yan jam'iyyar adawa ADC, NDC da sauran jam'iyyu suna ta manna bisa kirarin ƙasa Amurka.
To.
Ka san Amurka ta ce za ta sanya idanu kan zaɓen Najeriya a zaɓen da ke tafi. Kun lalace maganar murɗiya, ku kawo taliya ku rubuta ku sanar, babu wannan magana.
Kwantar da hankalinka, in mu da Amurka ce ma take faɗa ba sai mu je mu yi bacci ba. Kabiru, ka ji wani zance da Allah. Ina jam'iyyun suke, ina NDC, ina ADC, ko ta ƙarya ce? Su je Amurka, su je Amurka su yi takara. Kaga. Ai furuci a Amurka kullun yi take tana canzawa. Mu ma gobe za ta yi namu.
Da gaske ga wanda ba ta da mai kuka iska ce ke mata makoki?
Au, kukan gata ne?
Eh.
To, ai kukan ma azaba ne. Ai ba ce ai mata ba, tunda kaga dai komai za mu Muhammadu muke kwaikwaya, sallallahu alaihi wasallama shi muke kwaikwaya. To ai ya hana kuka, ya ce ba a iya zubda hawaye amma kar a yi ihu ko? Duk wannan abin da kake kallo gargajiya ce, wayo wane ya mutu, wayo wance ta mutu. Ai gargajiya ce wannan.
Ya kaga an lissafa lissafi ya rikice muku na baba.
Yo ai Allah ne mai lissafawa, tunda ya lissafa mana farko muka lissafa daidai, in Allah da tunda ba mu bar Allah ba gobe ma za a lissafa mana daidai.
Garba Kore ya ce yana da kyau masu jimirin ɗaukar kaya su aje a hanya, domin dai a ce shugaban Najeriya Bola Tinubu ya gaza, a sani cewa ruwan sama baya ƙyale shanyar kowa. Kwara ma a tare a kwashe tare domin cimma Najeriya tsayayye ƙasar da kowa zai amfana.
To kaga mun yi wa mutanen Maiduguri murnar hanya a hanyoyi ba guda ɗaya ba. To a wannan karan kuma ga wani babban abu da bai girma shugaban ƙasa ya kammala bisa gudunmawar mataimakin shugaban ƙasa Kashin Shatima, an tabbatar musu da wutar lantarki, wato abin da ake kira standing mai zaman kanta musamman wadda ba su ba ɗaukewa har kowane irin masana'anta za su yi. Wannan al'amarin kaga mutanen Najeriya kullum mukan yi wata kalma, duk jihohin kudu ba inda aka je aka yi wannan wutar in ba arewa Maiduguri ba, babu. Ka san a baya duk wutar ta lalace sakamakon ta'addancin Boko Haram, komai ya lalace. Don su dan Allah dan Annabi ya ce Tinubu baya ƙauna arewa akan wannan.
Alhaji Garba, idan ka ji kare na haushi biyan sa aka yi fa.
Karan biyan sa ake yake haushi?
Kai ma ka san da wannan zance.
Ha, ni ban sani ba. Ni ne na san karen ka ga yana haushi mugu ya gani. Wani abu ya gani yake sanar da al'umma a kawo ɗauki kar a cuci
To ba ka tsammanin wani ne ya ɗauko karen yake ɗaukar nauyi, ka kwashe magana ce ta kuɗi biyan sa aka yi.
Mu dole mu jinjina wa shugaban ƙasa kuma mu jinjina wa Kashin Shatima. Ai Maiduguri Kano ce, Maiduguri Arewa ce, Maiduguri ai ƙasar mu ce. Abin da aka yi a Maiduguri an yi a kowace jiha Arewa, in dai da kishin Arewan da gaske ake yi, to ba sai an zo gidanka an maka abu ba. Mai girma Zulum Allah ya saka masa. Shi daman kaga bai ma dora bai sa ka ban jabaran hula. Kullum maganar da yake yi muta da aka ce ma zo kai sanata mai ya ce cewa ya a'a mulki dai na yi, na gode wa Allah, na gode muku. Kuma ga wannan zai gaje ni na a zo a ci gaba. Allah
ka tuna min da saƙon Mustapha Ali Bisu.
To me ya ce Mustapha?
Ai akan wannan yake jinjina ga shi gwamnan bisa tsarin da ya ɗauka, ya ce ba kowa ba irin wannan tsari.
Ba kowa ba, kowa so yake ya gaba gwamna ya koma sanata. Ba a bari, ba a haƙura, ga sunan mutane. Na gaba gwamna ma'adinsa kawai Ganduje. Shi ne ya gama gwamna shi ma ya ce to sanata Barau ka zo kai sanatanka. Ai girma ya cika. To ga gwamna Maiduguri nan shi ma ya maimaita. Ya gaba gwamna ya ce sanata ma a bai wani zan huta. To wannan shi ne cika.
Kana maganar shugaban ƙasa a nan ma dai maganar sa ce.
To.
Gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaba Tinubu ta sha alwashin bunƙasa wuta ga mutanen karkara ta hanyar wuta ta zamani wato sola, mutanen da ba sa kan tsarin wutar lantarki kamar yadda ministan wuta Joseph ya faɗa.
To Allah ya ba da iko, ba za mu zauna ba in ba su zauna ba. Yanzu wannan burin da aka yi da wannan tanadin da aka yi, shi ma addu'a za ka yi ka ce Allah ya sa mu gani, Allah ya tabbatar. Kuma ai ko ba komai su Barau sun nuna hakan za a yi kuma haka ake yi. In ka lura irin sololin da Barau ya kawo da irin ta kan hanya da ta cikin gari, ya kori duhu gaba ɗaya Kano ta Arewa, ya kori duhu, Barau sanata ya kori duhu. Kahina ana ta kunnawa. To irin wannan mu sai mu ce alhamdulillah da ƙoƙarin da suke yi.
Alhaji Garba, idan aka bar ajiya bera zai bar sata?
Ayo kuma wannan wani irin zance ne shi bera sai ma kai ba ka gaya masa Kabiru.
Eh.
Ai ko baka ajiye ba shi zai tafi nema.
Tunda sai ya laluba ya samo sannan zai rayu, tunda ba yi da nasa. Eh, bera bai da rumbunsa, rumbun al'umma yake kewayawa.
Idan an yi haƙuri irin waɗannan alƙawuran da kuke za a gani a ƙasa?
To nawa muka cika, ga su nan muna ta cikawa kullum kakan yi wannan tambaya Kabiru. Ai mu faɗa ma mu yin ma muna ƙoƙari. Ga na baka misali ma, Allah mun gode maka, Allah ka zauna mana da ƙasar mu lafiya. Abin da yake damun Najeriya Allah ka yaye mana, shugabanninmu masu kyakkyawan niyya Allah ka cika musu burinsu. Wanda duk yake ganin sun kasa, Allah ya kai mu wata rashi ma ya zo ya yi. To bismillah.
Da gaske ga wanda ba ta da mai kuka iska ce ke mata makoki?
Au kukan gata ne?
Eh.
To ai kukan ma azaba ne. Ai ba ce ai mata ba, tunda kaga dai komai za mu Muhammadu muke kwaikwaya sallallahu alaihi wasallama shi muke kwaikwaya. To ai ya hana kuka, ya ce ba a iya zubda hawaye amma kar a yi ihu ko? Duk wannan abin da kake kallo gargajiya ce, wayo wane ya mutu, wayo wance ta mutu. Ai gargajiya ce wannan.
Ka san dalilin wannan magana?
A ban san dalili ba.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa nan Tawi.
Nan Tawi shugaban
Ya ce duk 'yan takarar da suka cire suka canza suka waye gari suna yin kuka za su lallaɓa su ba su haƙuri su lallashe su.
Ai sun san ka'idar jam'iyya, su ma 'yan takarar sun san ka'idar kuma dokar hukumar zaɓe. Ai wani za a yi firamare a gama amma yana da wata lama ba a sani ba. Shi ma da kansa ya manta. Idan aka yi nazari aka ga in ka ci zaɓen za a ƙwace a kotu, sai a ce koma ka haƙura ga kuskuren ka nan. Ka zo za mu hudda da kai, za mu yi aiki da kai. Kowace jam'iyya ma kafin nan ta ya faɗi wannan. Ma in tambaye ka kai ma yadda ka tambaye ni.
Na'am.
Ai mulkin nan ne ai rabo ne ko? To, ko ka cika ka'ida kan Allah yi ba kai ba ne, shi Allah ne zai canza ka sannan sai hukumar zaɓe sai kuma jam'iyya ta canza ka. Ai al'amarin Allah ne wannan. Nan tawi muna godiya, yan jam'iyya ko masu kishi sun fahimce ka suna jira. Wanda ta faɗa kansa ya karɓi kaddara zuwa ya gwamnati ne.
Ga wannan magana ka yarda da ita?
Wace daga ciki?
To ka ta futa sanin abin da ya ƙone.
To wannan al'amari ne wanda ita kaga kan to ai ta riga ta zama to kai ya aka tafi wuta sanin abin da ta ai wuta ce ta san abin da ya ƙone dan ita ta ƙona shi. Ai ba za a yi wa toka ƙarya kike yi. Wuta da ta kama ta cinye ai ta san abin da ta cinye. Toka ku kin zama toka ta ina kina baki nan aka yi ki.
Yanzu haka dai 'yan jam'iyyar adawa ADC, NDC da sauran jam'iyyu suna ta manna bisa kirarin ƙasa Amurka.
To.
Ka san Amurka ta ce za ta sanya idanu kan zaɓen Najeriya a zaɓen da ke tafe, in ji ɗan majalisa Riley Moore.
To ai su ba za su munna ba.
Aka ce kun bani kun lalace maganar murɗiya ku kawo taliya ku rubuta ku sanar babu wannan magana.
Kwantar da hankalinka, in da Amurka ce ma take faɗa ba sai mu je mu yi bacci ba. Kabiru, ka ji wani zance da Allah. Ina jam'iyyun suke, ina NDC ina ADC, ko ta ƙarya ce? Su je Amurka, su je Amurka su yi takara. Kaga duk duniyan nan da kake kallo kowa da garinsu kuma kowa da dokar ƙasarsa.
Amma an ce wancan furucin ya tsorata ku, abin da kuke shiri da alama za ku juya baya.
To su jira na gaba, ai furuci a Amurka kullum yi take tana canzawa. Mu ma gobe za ta yi namu. In ta yi nasu yau gobe za ta yi namu. Zancen banza ne masu da ba su da jam'iyya ma ADC fa kace da NDC suna munna. To wace jam'iyya kuke munna bayan kaga an rataye akuya an cire mata fata.
Alhaji Garba ko baka da rijiya idan kana da guga sai ka ɗebi ruwa.
Kwarai kuwa guga shi ke jawo ruwa sai ka ara ma ka sha. To ai su ba gugan ba rijiyar.
Ai abin tsoron Amurka ta ce sai ta tsaya an yi gaskiya ne.
Wanda suka yi Allah da ita ne za su jira wannan, kuma su jira nata sabon hukuncin. Amerika sau nawa tana zance tana gyarawa a duniyan nan.
Kana ganin idan suka sa ido aka tabbatar da gaskiyar za ku yi nasara?
Su zo ma su zuba idan su ma rubuta zaɓen da kansu. Amerika su zo su bayyana duk abin da su ta faɗa ai sun yadda ko su masu wancan mandar ko sun yadda ai. To mu ma mun yadda su anna ta gaya musu mu ma za ta zo ta gaya mana ai. To bismillah.
Wanda ya ga giwa a mafarki.
To.
Anya ya kamata ya leƙa ko da ƙofar gida ne saboda abin da ka iya tasowa ya faru a gaske?
Ai sai ya je ya tuba da abokin faɗansa ya ce faɗa ya ƙare. Inda na ga giwa kai ne ba za a gwannan faɗa ba za a maimaita ba. Ai ba zai ƙara faɗa da kowa ba. Ai hankali ne wannan. Kana faɗa to su da suka yi mafarki suka ga giwa. To Tinubu ne wallahi kowanne ya koma gida ko mu taka shi. Ba wani zance mutane ba ku da jam'iyya kuna ta laliban yadda za ku yi har ku ne za ku dinga kirari Amerika ta yi magana ku yi Allah da Amerikan mu gani. Zo wani gaga kamar ya zo a zuba zaɓen nan mu ga abin da za a yi. To me aka ce Kabiru?
Kafin ka raina wuta ka tana asalin gobara.
Eh ai ba ma a raina ta, mai hankali baya raina ta dan ko kuda ya san wuta.
Ka manta tarihin abin da ya faru ga tsohon shugaban kasa Goodluck Ebele Jonathan?
Ba zan manta ba kuma da ni aka yi na gani ba abin da bai faru gabana ba. Da ni aka yi
To ai tarihin jiya na iya ƙara dawowa yau ya faru.
To abin mamaki ne a gurin Allah, Kabiru, abin mamaki ne? Na yayin magana nan da kai na ce mu gode Allah ma mu ga wannan zai kai zaɓen. Ai dukkan mu masu takarar nan bayan Allah ne, Allah suke jira.
Ba su suka yi kansu ba. Ba sai Allah ya ga dama ma za ka zo lokacin zaɓen ba ka
Alhaji Garba, ga wata 'yar tambaya.
To rangada min ita, Kabiru.
Idan aka yi shuka ta ƙi fitowa, wane ne ya kashe ta?
Allah ne ya hana ta fitowa. Ko akwai wanda ya kai Allah ne? Ai Allah ne yake tsirowa, Allah ne yake kashewa.
Ba haka zamanin wani ne ya lallaba ya ne lokacin da ka shuka na baba.
To wannan zai iya baka kenan. Ba Allah ba. Ai ka gani, mai kashewa ku shi yake rayawa, mai raya ku shi yake kashewa. Ba ruwan wani. Eh, wannan zancen wofi ne.
Gwamna Uba Sani na jihar Kaduna.
Uba Sani gwamnan arziki.
Ya amince a kashe biliyan 2 don gyara asibitin Gambo Sawaba da sauran asibitoci guda 16.
Ai aikinsa kenan yi wa talaka aiki.
Ka ji wata 'yan magana ma da ya ƙara tamkar almara.
Eh, ya ce mai.
Ya ce a sani a ƙara sani ba zai rushe gidan kowa ba sai ya biya diya.
Ai bai gaji rusau ba, ai shi ya san halacci, ya san gida.
Magana da yake gaya ubangidansa na baba, kai kana goyon baya.
To in ya faɗa, mai yasa ubangidan ya yi kuskure? Kaga da Allah ka bar zancen nan da Allah. Kaga wanda ya musulunta ya musulunta, wanda bai musulunta ba Allah ka shirya shi. Ita duniya haka take. Uba Sani muna godiya. Ai ɗaya daga cikin gatan APC a Najeriya Uba Sani. Wannan abin da yake gaya mutanen Kaduna yau fa, kaga Kaduna zancen Uba Sani kawai yake.
Dan da zai mutu da laya ba ta masa magani, kar a manta.
Ai ko iya tsiye bushiya da kai to Allah kafin a haɗa wuta. Amma aka haɗa wuta aka wurga ta ciki, ka sake jin motsin ta. Yanzu ina bushiya take, ina kayar ta take?
To amma me yasa gawar zaki ba ta hana kura dariya?
Ai ta san ya mutu, ta san ya mutu, ta san yana nan.
Eh, ta ai mutuwa kuma ta kama dariya na baba.
Eh, to ba mugu ne ya mutu ba, Kabiru? Allah na tuwo ya zuba mai kashewa, in ya mutu ba shikenan ma kowa ya huta.
Gwamnatin tarayya ta ce har yanzu bata gamsu da yadda ake sayar da fetur a Najeriya ba, farashin ya mata tsada tunda ba nata ba ne ko?
Ai ko kwanakin yi mun yi maganan nan, tana ƙara kira ga gidajen mai. Duba Allah da manzon Allah, inda aka sauke su ma su sauwake, inda aka rangwanta su ma su rangwanta. Ka san masu gidajen man nan suna da wata illa. Sai a rage so 10 ba su so ɗaya ba, so 10 za a rage a duniya da mai da Najeriya da ƙasashen duniya an rage kuɗin mai, to amma su so ɗaya ba za su rage ba, so ɗaya ba za a ga ragin ba, sai dai a yi ta zage-zage gashi.
Shin gaskiya ne duk muguntar kura idan ta ci akuya dole ta bar fata?
Komai sai ta cinye.
Inda tana jin yunwa.
Ai wani zancen dole ne ta bar fata, wa ya gaya masa tana barin fata? Da fatan ma take yin ga. Ita ba ko ta koyi sai ta je ta ɓoye, Kabiru.
Ba za ta rage fata ba na baba.
To wa za ta rage wa? Ita ina ruwanta da wata fata, fatan ma nama ce a gurinta. Ba
'Yan Najeriya sun ce ba su gamsu da tsarin gwamnatin Tinubu ba.
Da yawan su suna faɗa, amma masu cewa sun gamsu sun fi yawa.
Amma yanzu haka dai mataimaka a fuskar yaɗa labarai sun dage sai sun nusar da 'yan Najeriya.
Muna kallo, jinjina ta musamman ga 'yan mataimaka masu bayyana.
Yanzu haka ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ɗan mutanen Neja. Da mai taimaka shugaban ƙasa akan fuskokin yaɗa labarai Abdulaziz Abdulaziz.
Abdulaziz
Suna nan a jihar Kano sun haɗu da gwamna Abba domin gudanar da tsarin Media Summit, wato wani gangamin media ne na yaɗa labarai da wayar da kan 'yan Najeriya cewa ga yadda ake niƙa.
Kaga jinjina ta musamman ga shi mai girma gwamnan Kano da ya sauƙi manyan baki. Jinjina ta musamman ga mai girma ministan yaɗa labarai Muhammadu Idris. Jinjina ta musamman ga shi mai bai shugaban ƙasa shawara akan harkar yaɗa labarai wanda suke tare da ministan yaɗa labarai. To wannan ziyara da suka kawo Kano ta aiki, ta Kano suka fara. Kuma muna ƙara godiya. Duk Najeriya ya sun zagaye ta wajen wayar da kan da al'umma akan wannan manufofi. Saboda ka san abubuwa da yawa sun faru, Kabiru. Ga ayyuka a jihohi gwamnoni sun yi, kallaci aikin Abba Gida Gida a jihar Kano ba zai lissafu ba. Yanzu muka
Amma ba dan ba ne maka tambaya.
Za ka yi min yanzu muka
Ka taɓa zuwa gidan liman kaga an yi buzu da fatar kare?
A'a, da rago ake yi ko tunkiya.
Buzun kare ba a yi da fatar karen?
Saboda karen haramun ne, ba za a zauna
To karatun da an ce na zuƙu ne ba a ganewa, wace hanya za a shigo da karatun 'yan Najeriya su yarda?
Karatun zuƙu ai ba ƙarya ba ne, domin Allah ake faɗa, bakin Ƙur'ani ake karantawa. Shi duk ɗaya ne da hadda da buzuku. Kana ji?
Na'am.
Ka gani in ka tafi Maiduguri yanzu muka gama lissafi.
Amma jirgi zai sauka ba tare da fuffuke ba?
A'a, yau ai wani jirgin ma bai da fuffuken. Shi helicopter fuffuken sa nawa? Da ka yi lissafi. Kana ji?
Na'am.
Ka ga duka dai na wannan zagaye zagaye ɗaya mu faɗa abin jiho. Ga jihohin nan duk suna ta aiki gwamnoni. Wannan ministan yaɗa labarai, mu ƙare masa godiya ta musamman. Wannan samina da ya shirya da shi da Abdulaziz Abdulaziz mai ban shugaban ƙasa shawara akan yaɗa labarai, mu ne musu jinjina. Su ci gaba da yi, su ci gaba da faɗakar da al'umma da nuna musu abubuwan da ake yi. Wannan babban nasara ce a Najeriya. Ga aiki nan Tinubu ya yi tsagwagwa amma an yi shiru. Da yawa ba su gane ba sai an gaya musu ko? Yanzu kaga ai wannan nasara ce wannan samina, muna godiya. Da fatan sun zo lafiya.
A yanzu mutane sun gane, sun daina shan shayi da kafi siga, sun ce sai dai a sa sukari.
Muna jinjina Ya hadda zuma ma da ruwan zuma ma a kwalaba sun ɗauka za su tsiyaya.
Na baba, na baba.
To ai mulki na Allah ne, Allah ne yake bada mulki ga wanda ya so.
Ya kaga an lissafa lissafi ya rikice muku na baba.
Yo ai Allah ne mai lissafawa, tunda ya lissafa mana farko muka lissafa daidai, in Allah da tunda ba mu bar Allah ba gobe ma za a lissafa mana daidai.